Yawwa, muna tare da mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, kazalika shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Bayan kuma muna wannan zantawa ce bayan kammala zaɓen jihar Edo, inda ita jam'iyyar APC din ta fidda sanarwa, muka gani cewa ta ma amince da sakamakon wannan zaɓe. Alhaji Mai Mala Buni, wani tunani kuka yi da an ɗauka cewa za ku ɗauki wani mataki na daban? Me ya faru ne kuka amince da wannan sakamakon?
To, alhamdulillah, kamar yadda zaɓe nuna kuma kamar yadda al'umman wannan jiha suka fito suka ƙara ƙuri'unsu. Da farko dai shi shugaban ƙasa kuma shine jagoran wannan jam'iyya ya fidda sanarwa na gamsuwa da wannan zaɓe, kuma su mutanen wannan jiha su ya kamata da masu zaɓi shugabansu. Sannan kuma kamar yadda mutane galibi ba san jihar Edo ba, jihar Edo a 2015 da muka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci jihohi da yawa a Najeriya, amma bai ci jihar Edo ba. Kuma haka zalika 2019, lokacin da ma shi gwamnan da yake kai yanzu, Godwin Obaseki, da shi Comrade Adams Oshiomhole, dukansu suna jam'iyyar APC, yana national secretary, yana national chairman na jam'iyya, shi kuma yana gwamnan jihar Edo a ƙarƙashin jam'iyyar APC, bai bar mu ba. A lokacin ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai ci zaɓe na 2019 ba. To kuma sha'anin zaɓe, kamar yadda dukkan wanda yake demokradiyya ya san cewa ba karɓi da mashi ba ne, abu ne wanda 'yan ƙasa su za su fidda ƙuri'unsu su je su zaɓi abin da suke so. Kuma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana daga cikin burinsa ya tabbatar cewa ƙuri'un 'yan Najeriya ta yi amfani, saboda kowane ɗan Najeriya a mutunta abin da ya zaɓa ya shugabance shi. To bisa wa'annan la'akari da kuma ganin abin da muka gani duka, abin da ya kamata mu yi shine mu a jam'iyyance mu nuna gamsuwa da yadda zaɓen ya gudana, musamman masu hukumar zaɓe da kuma jami'an tsaro da suka je suka ba da tsaro, ba a samu hatsaniya ko wasu da jini da sauransu ba. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne mu a gare mu, saboda a ƙarƙashin jam'iyyar APC tana mulkin Najeriya an samu an yi zaɓe ba tare da an zubar da jini ko kuma an nuna fin ƙarfi ba. To wannan shi ne abin da zai ƙarfafa demokradiyya da ci gaba a ƙasar nan.
Alhaji Mai Mala Buni, wannan ya nuna akwai wani labari da aka samu cewa hatta shi ɗan takarar naku na jam'iyyar APC ɗin, Fasto Ize Iyamu, ya haƙura ma da ɗaukar kowane irin mataki kan wannan sakamakon.
Eto ba wai mu muna tursasa shi ya yi haƙuri ko kada ya kai ƙara ko kuma kada ya je kotu ba ne. A wannan shawararsa ce, duk abin da zai yi shawara ce da shi da magoya bayansa na jihar Edo. Amma mu abin da muka gani shine babban abin farin ciki a gare mu da aka yi zaɓen nan lafiya. Kuma in mutanen Najeriya da masu sauraron mu ba su manta ba, sun san cewa Godwin Obaseki, gwamnan da yake kan karagar mulki a jihar Edo wanda ya ci yanzu a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, an tursasa masa ne ya bar jam'iyyar nan ya je tsaya a jam'iyyar PDP. Wanda kuma kamar yadda na faɗa, lokacin da shi ɗin da Adams Oshiomhole yana shugaban jam'iyya na ƙasa suna haɗe, sun bi gida-gida, sako-sako, lungu-lungu, sun yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kamfen a 2019, amma shugaban Muhammadu Buhari bai ci a jihar Edo ba. To menene zai nuna mana cewa idan aka tursasa gwamnan nan da ƙarfi ya bar jam'iyyar ya je tsaya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, jam'iyyar APC za ta ci zaɓe? So kaga wannan duka dole sai muna gaya wa kanmu gaskiya, don muna harkan demokradiyya. Ya kamata a nuna 'yan Najeriya cewa Duk mai fitowa ya kaɗa ƙuri'ansa yana da mutunci, kuma mutuncinsa shine ƙuri'ansa da abin da ya zaɓa kuma ya zama shine abin da zai mulke shi. Sannan kuma dole demokradiyya ya zamanto cewa ba karɓi da mashi ba ne. Ta wannan hanyar ne kaɗai demokradiyya za ta wanzu a ƙasar nan. Ba wai abu ne da zai zama kare jini biri jini ko kuma a je a nuna fin ƙarfi a ce za a tursasa a ƙwace zaɓe ko kuma a sa wanda ake so, ba haka ba ne. Wannan baya daga cikin tsari irin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, saboda duk gwagwarmaya da ya yi tun daga jam'iyyar APP, ANPP, CPC zuwa APC, Allah ya bashi nasara. Abubuwa da yake yi shine tabbatar da cewar mutane su jefa kuri'a, su kasa, su tsare, su jira, su raka. Wannan abin da ya nuna shine a mutunta dukkan kuri'an da ɗan Najeriya zai fito ya kaɗa a kowane irin zaɓe ne, a kowane irin mataki. Wannan shine abu kaɗai da zai ƙarfafa demokradiyya a ƙasar nan.
Yawwa. Wato akwai wani abin da ya faru kafin zaɓen inda su 'yan jam'iyyar PDP suka dinga cewa an tura 'yan sanda 31,000 domin su kula da tsaro a jihar, an tura mataimakin babban sufetun 'yan sanda a muƙaddashinsa DIG, an tura AIG. Daga ƙarshe kuma bayan sakamakon zaɓen ya fito, shi gwamna Godwin Obaseki sai zo yana yaba wa ma shugaba Buhari cewa an yi adalci a zaɓen. Me za ku ce kan wannan tunanin?
Eh to, kasan wannan shine zai nuna kowane ɗan Najeriya irin adalci na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Domin da farko su jam'iyyar PDP da yake sun saba da lokacin da suke kan karagar mulki suna iya bincike mulki da ƙarfi ko su sa wanda suke so. So sun ɗauka cewa 'yan sanda da aka tura zuwa Edo don a ji a ƙwace ƙarfi da yaji ko a nuna ƙarfin tuwo a kan harkan wannan zaɓen. To kuma ba haka ba ne. Wannan 'yan sanda da aka tura, an tura ne saboda kada a yi amfani da 'yan banga, kada a je a yi amfani da wasu 'yan sa kai da za su je su yi kashe-kashe saboda zaɓe. Wannan kuma abu ne wanda sakamakon ya nuna. To mu a gurinmu wannan shine abin da ya kamata 'yan sanda su yi, dukkan jami'an tsaro su yi, su tabbatar cewa sun ƙarfafa demokradiyya a Najeriya, sun mutunta mutuncin kowa a Najeriya, kamar yadda shi shugaban ƙasa ke cewa kowane ɗan Najeriya ya zamanta cewa katin zaɓensa PVC tana amfani, kuma wannan shine mutuncinsa, ya tabbatar cewa in ya fito ya zaɓi abin nan da ya zaɓa shine zai mulke shi. To wannan shine ƙuduri irin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma a kanta ne jam'iyyar APC ta ginu.
Na'am, a ƙarshe yanzu ana tinkarar zaɓe ne na jihar Ondo yayin Allah ya kai mu ranar 10 kenan ga watan gobe. Ya kuke shirya wa shi wannan zaɓen ne?
Eh to, alhamdulillah, ai a jihar Ondo ba mu da ƙalubale irin wanda muka fuskanta a Edo. Kamar yadda na faɗa, a Edo ɗan jam'iyyar APC ne ke mulki, gwamna shekara 4, a bisa wasu saɓani da suka samu da shugaban jam'iyya wanda shi ma ɗan jihar Edo ne a lokacin, ya bar jam'iyyar ya je tsaya a jam'iyyar PDP. To wannan kaga kaman koransa aka yi kuma ya samu mafaka a jam'iyyar PDP. To a Ondo kuma gwamnan da yake kai ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ba matsala da ya samu makamancin wannan, wanda kuma ayyukan da ya yi a tsawon shekaru 4 da yana mulki a jihar Ondo ya taɓa rawa na a zo a gani, wanda su al'umman Ondo sun gamsu, kuma insha Allahu ba mu da fargaban cewa ba za su fito su zaɓe shi ba. Kuma tsare-tsare da muka yi na yaƙin neman zaɓe tun da muka ƙaddamar da kwamiti na yaƙin neman zaɓe a ƙarƙashin gwamnan Lagos, wannan yaƙin neman zaɓe da suke yi yana tafiya kamar yadda ya kamata. Sakamakon da muke samu daga can yana burge mu. To babu wani abun da zai tada mana hankali insha Allah. Kuma kamar yadda aka yi wannan zaɓe na Edo lafiya, haka za a yi na Ondo lafiya, kuma insha Allah mu ne da nasara saboda ba mu da matsaloli a jihar Ondo.
A ƙarshe baki ɗaya, ranka daɗe, kai ne shugaban wannan kwamitin riko na jam'iyyar APC saboda gyara harkokin jam'iyyar nan.
Akwai wata nasara da kwanaki aka samu, na ji dai ka yi bayanin cewa in Allah ya yarda wataƙila akwai wasu ma 'yan jam'iyyar PDP da kake jin za su dawo jam'iyyar APC. Wato lokacin da tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara ya dawo. Shin har yanzu akwai mutanen da ake sa ran za su taho su shigo jam'iyyar APC gabanin zaɓen 2023?
Ai suna shigowa ne, ba wai sun shigo sun ya ƙare ba ne, suna kan shigowa saboda wataƙila baka sani ba, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Sanata Barnabas Gemade.